Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu a yau za mu yi bidiyo akan yadda mutum zai je ya yi wannan airdrop ɗin wanda yake under Solana ɗin nan insha Allahu. To don haka ya ka tsaya kalli bidiyon tun daga farkon sa har ƙarshen shi, insha Allahu komai za mu yi shi normal normal insha Allah. To yanzu bayan ka ga link ɗin kamar haka, ka je ka ɗauka, za ka iya kwafa link ɗin kamar haka, ka tafi cikin Kiwi browser ka je ka yi ko cikin Chrome ɗinka. To yanzu ni zan tafi kawai cikin wannan ɗina domin in je in yi da Kiwi browser. To yanzu ga shi na kwafi link ɗin, zan tafi cikin Kiwi browser in je in yi a can. To yauwa, na fita daga nan, yanzu daga nan zan tafi wajen Kiwi browser ta. Ga shi na shiga cikin Kiwi browser. Yauwa, ga shi yanzu na shigo cikin Kiwi browser ta. To nan wajen searching ne, zan zo in danna wajen searching ɗin nan, sai in yi pasting ɗin wannan link ɗin. Zan yi pasting ɗinsa kamar haka yadda kuke gani. Sannan sai in danna alamun search. Yauwa, kun gani nan gurin gashi na yi searching ɗinta, gashi ta buɗe mun. To nan bara ina zuwa. Ok. Yauwa, gashi ta buɗe mun, kun gani, bara in ɗan yi zooming. Yauwa, kun gani abin da suka samu? Enter your Solana address. To sun ce in sa Solana address. To ina zan je? Sai in tafi cikin Phantom Wallet ko kuma cikin Solflare in je in ɗauko wannan address ɗin na Solana sai in zo in saka. To yanzu zan tafi kai tsaye, zan yi amfani da wannan Solflare, da shi ta zan yi amfani. Zan tafi kan wannan Solflare in je in ɗauko wannan ɗin ta address ɗin kamar haka. Yanzu za mu zo mu nemi, yau kun ganta nan, ga ta nan mai kamar alamar wannan tauraron, gashi nan. Ga ta nan an sa Solflare. To ita zan je in shiga cikinta kamar haka. Bayan na shiga cikinta kamar haka, to nan security na ne da na sa su zan zo sassa domin ta buɗe. Gashi nan tana iya buɗewa. Yau kun ga ta buɗe haka. To zan zo in danna wannan receive ɗin. Eh, receive zan zo in danna, za mu danna yanzu. In muka danna receive sai mu copy address haka. Gashi mun copy address ɗin. To tunda mun copy address ɗin, za mu koma cikin wannan ɗinmu domin mu je mu saka shi. Kun gani nan za mu zo mu saka wannan address ɗin da muka kwafo. In muka saka shi haka, kun gani ya shiga kan, sai mu danna wannan dashboard. Gashi nan. Yauwa, kun ga gashi nan ya buɗe. Kun gani gashi nan ya buɗe. To bayan ya buɗe maka haka, me za ka yi? Gashi nan sun ce yanzu sauran awa nan kwana 1 da awa 19 a gama wannan airdrop ɗin. Kun gan shi? Sauran kwana 1 da awa 19 a gama wannan airdrop ɗin. To bayan ka ya shigo da kai cikin dashboard, me za ka yi? Sai ka zo ka danna nan gurin. Ka gan shi nan? Nan za ka zo ka danna, gashi nan an sa airdrop. To shi za ka zo ka danna. Wajen wannan airdrop ɗin hannunka na hagu. To shi za ka zo ka danna wannan airdrop ɗin. Yauwa, za mu jira shi ya shiga saboda halin network. Za mu jira shi. Sai ya haƙuri. Yauwa. Network ya ɗan maƙala mana da abin, yanzu gashi na dawo. To insha Allahu za mu ci gaba, za mu danna airdrop. To gashi mun danna airdrop. To da muka danna airdrop ɗin nan, ga wasu tasks nan, ga su nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To wannan task ne guda bakwai, amma duka guda biyar za mu iya ci. Eh, guda biyar su ne ga su: ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda huɗu ma zan ce. Eh, guda huɗun nan su muke so mu yi claim ɗinsu, kuma gaskiya yana ba wa mutane wahala. To yanzu abin da za mu yi a nan insha Allahu, gashi nan Twitter ɗin nan, za mu zo mu danna kan Twitter ɗin nan kai tsaye. Za mu danna ta. To bayan mun danna, ga inda aka ce complete task, to shi za mu zo mu danna. Zai tafi da mu kai tsaye cikin Twitter mu, sai mu yi login. Mu yi login ɗin Twitter mu.
Yauwa, gashi nan, sai mu jira shi ya buɗe. Yauwa, to kun ga gashi ya buɗe. Kun gani? Gashi ya buɗe. Za mu yi like. Yauwa, to kun ga gashi nan haka. Sai mu danna liking. Ok, ina zuwa. Yauwa, yauwa, gashi nan bayan ka tashi za ka zo ka danna wannan task ɗin, zai shigar da kai ciki. Yauwa, in ya shigar da kai ciki za ka jira shi. Za ka jira shi ya buɗe ka, ya buɗe maka. To bayan ya buɗe maka nan za ka yi follow ɗinsu, za ka yi follows. Gashi na yi follow ɗin shi, to sai mu tura, sai mu ja, mu ja. Za mu ja. Akwai wani post ɗin da nake nema ne, ina so mu post ɗin a kansa. Yauwa, kun gan shi nan wannan, to za mu zo mu yi liking. Kun gani na yi liking, nan kuma za mu yi retweet. Yauwa, zan yi retweet. Gashi nan na yi. Sharing na network. Amma in dai ka tsaya in sha Allah, yauwa, gashi zan je. Yauwa, gashi nan wajen quiz ɗin nan zan danna shi, zan yi repost. Yauwa, ka ga nan gurin, to wannan address ɗin da ka ɗauko sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan. Gashi address ɗin nan, sai ka zo ka yi post. Ok. Sai ka yi post. Yauwa. To ka ga gashi ka yi posting ɗinsa. To tun da ka yi posting ɗinsa kuma sai ka koma can ciki. In sha Allah sai mu danna claim mu gani. Yauwa, kun gani gashi nan yayi successful. Kun gani? Yayi wannan. Kun gani ko? To sai ka dawo nan ma. Nan join Telegram shi ma sai ka danna. Zai kai ka cikin Telegram. Yauwa, kun gani ya tafi da ni cikin Telegram. To gashi in yi join. Bayan na yi join ɗinsa sai in dawo, sai in yi claim. Shi ma kun gani yayi ko? To haka ake yin su. Sannan sai ka dawo shi ma kan wannan. Shi ma na Twitter ɗin. Yauwa, kuna gani dai ko? To. Kuna gani ko? Shi ma za ka zo ka wannan sai ka koma sai ka yi claim. Kun gani ko? To sai wannan. Wannan ɗin. Gashi nan sun ce connecting Solana wallet. Kun gani? Connecting Solana address. Connecting Solana address. To yanzu shi za mu zo muyi wannan. Ka gani a nan gurin. Gashi nan enter your wannan Twitter username. To username ɗin Twitter ka ake so. To don haka sai ka zo ka duba Twitter ka, ka gani username ɗin nata. Sai ka zo ka duba ka gani username na Twitter ka, ka zo ka duba.
Sai ka shiga profile. Shirin network ya sa ta maƙale. Ga ka gani ga profile ɗin nan. Wannan shi ne za ka iya shiga wajen editing domin ka ɗauko wannan ɗinka. To bayan ka zo ka ɗauki wannan username ɗin naka, bari mu buɗe muku shi ku gani. To yanzu za mu je mu sa username ɗin. Wannan za mu zo mu sa username ɗin. To wannan shine username ɗin, sai mu danna claim. To kun gani username ɗin ban sa daidai ba. To da haka kai za ka yi naka, za ka sa username ɗinka daidai. In sha Allahu za ka yi refresh ka sa username ɗinka komai daidai. Idan ka saka shi in sha Allahu komai zai wuce, zai maka successfully komai da komai. Yanzu to ga bidiyon nan na sa muku shi ciki in sha Allahu. To Allah ya bamu sa'a.